Majalisun dokokin ƙasar nan sun kirawo taron gaggawa a jajibarin zanga-zanga. Hukumar 'yan sanda ta ce mayaƙan Boko Haram za su saje da masu zanga-zanga su yi wa al'umma illa. Ƙananan yara sama da miliyan 4 da iyayensu suna fama da ƙarancin abinci mai gina jiki a faɗin ƙasar nan. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, harin da Isra'ila take kaiwa Gaza ya laƙume rayuka sama da 39,000, wanda galibinsu mata ne da ƙananan yara. Don kuma labaran ya kuma babun wasanni, an soke atisayen gasar ninkaya ta Olympics da ya kamata a gudanar yau Litinin saboda gurɓacewar ruwan teku. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dai sanin da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Litinin 29 ga watan Yuli na shekarar 2024 muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Wanda ba shi da bambanci da 23 ga watan Muharram na shekarar 1446 bayan hijirar ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tuntuni ku riga kun ji kanu, yanzu kuma sai mu gyara zama don jin labaran bi da bi. Ni ne Shaib Abdullahi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan dokar mafi ƙanƙantar albashi na ₦70,000. Kuma matakin ya kawo ƙarshen watannin da aka shafe ana tattauna tsakanin hukumomi da 'yan ƙwadago da kuma ɓangarorin masu kamfanoni a faɗin ƙasar nan. Shugaba Tinubu ya sanya hannu a dokar a fadarsa ke babban birnin tarayya Abuja, kwanaki kaɗan bayan da masu dokoki ta miƙa masa ƙudurin. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan lamuran majalisun dattijai, Sanata Bashir Lado ne tabbatar da wannan matakin a wani saƙo da ya fitar a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce sa hannun dokar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wani tsagi ne na cika alƙawarin da ya ɗauka gabanin yanzu. Bai tsaya iya nan ba, ya tabbatar da cewa an samar da dokar mafi ƙanƙantar albashi. Yanzu ya zama dole a yi nazafinta mafi ƙanƙantar albashin a tsawon shekaru 3 a maimakon shekaru 5 da yake a baya. Majalisun wakilan tarayya za ta katse hutunta na shekara domin yin wani zama a ranar Laraba da nufin tattauna mahimman batutuwa da suka buƙaci majalisar ta yi magana a kansu. Bayanin haka na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da magatakardan majalisar Yahaya Ɗanzare ya fitar. Taron kuma zai ƙunshi tattauna da matasa, wanda kakakin majalisar wakilan Abbas Tajuddin zai jagoranta. Taron kuma zai haɗa da shugabannin matasa da ɗalibai daga makarantu daban-daban da ƙwararrun matasa da kuma wakilai daga ƙungiyoyin matasa da na fararen hula. An tsara taron domin baiwa matasan ƙasar nan damar bayyana damuwarsu da kuma bayyana ra'ayoyinsu, sannan su tattauna da jagororin majalisar kan matsalolin da suka shafi rayuwarsu a nan gaba. Shi ma kuma shugaban majalisar dattijai, Sanata Godswill Akpabio, ya kira taron gaggawan domin tattauna lamuran ƙasar nan, kamar yadda sanarwa daga magatakardan majalisar Chinedu Akumbe zai ya fitar. To akan batun zanga-zangar dai, 'yan sanda a jihar Yobe na nazari kan mayaƙan ƙungiyar Boko Haram na shirin shiga zanga-zangar da ke shirin gudana daga ranar Alhamis ɗin da ke tafe. Kakakin 'yan sandan jihar DSP Dungus Abdulkarim ya sanar cewa sun samu rahotanni cewa wasu da bai bayyana ba sun ɗauko sojojin haya daga ƙasashen waje da shiri domin ɓarnata rayuka da dukiyoyin jama'a lokacin zanga-zangar da ke tafe. Sanarwar da DSP Dungus Abdulkarim ya fitar a ranar Asabar ta shawarci masu shirin zanga-zangar da su yi hattara su kaucewa abubuwan da za su iya zuwa su zo. A yayin da jihar Yobe ke farfaduwa daga tashe-tashen hankula, kwamishinan 'yan sanda Garba Ahmad ya amince da 'yancin 'yan ƙasa su gudanar da zanga-zanga cikin lumana. A cewar sa, muna faɗakar da 'yan ƙasar nan cewar akwai wasu da ke da mugun nufi, a don haka hatta zanga-zangar lumana irin wannan lokacin bai dace ba. Amurka da Burtaniya da Kanada sun buƙaci al'ummarsu da ke zaune a ƙasar nan su zama masu taka-tsantsan, da suka yi gargaɗin yiwuwar samun tashin hankali a zanga-zangar gama gari da ake shirin yi a ranar Alhamis. Gargaɗin ya zo ne lokacin da al'umman ƙasar nan ke shirin zanga-zanga don nuna tura ta kai bango a matsalolin yunwa da kuma matsin rayuwa da aka tsara gudanarwa a 1 ga watan Agustan da ke tafe. A wasu shawarwari da ƙasashen suka baiwa al'ummarsu da ke zaune a nan gida Najeriya, sun buƙace su da su yi gujewa wuraren da za a iya samun arangama tsakanin jami'an tsaro da kuma masu zanga-zangar. A nashi shawararin, ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin tarayya Abuja ya buƙaci Amurka da su nesanta kansu daga gangamin, inda suka shawarce su da su kauce shiga dandazon jama'a Su kuma ƙauracewa zanga-zangar, sa'annan kuma su kasance masu jin labarai a kodayaushe. Haka zalika, ofishin jakadancin Birtaniya a nan gida ya yi gargaɗin cewa za a yi zanga-zangar ne tsakanin yau Litinin 29 ga watan Yuli zuwa 10 ga watan Agusta a manyan biranen ƙasar nan kamar Abuja da Lagos. Haka ita ma ƙasar Canada ta yi kwatankwacin irin wannan jan kunnen ga al'ummar da ke zaune a nan ƙasar. Mummunar matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ta yi ƙamari a jihohi shida da ke arewacin ƙasar nan. Wani lamari mai matuƙar tada hankali, inda matsalar ta shafi yara 'yan ƙasa da shekaru 5 kusan miliyan 4.400 da mata masu juna biyu kusan 600,000, a cewar shirin samar da abinci Majalisar Ɗinkin Duniya WFP. Matsalar kuma na ci gaba da yaɗuwa cikin sauri. Shirin samar da abinci Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce adadin yaran da ke fama da matsalar ya ninka fiye da sau biyu idan aka kwatanta da bara. Ƙasar na fuskantar matsalar ƙarancin abinci a dukkan ta ne gabaki ɗaya, a cewar a tsakanin watan Oktoba zuwa Disamba shekarar 2023 da ta gabata. An tabbatar cewa mutum miliyan 2.25 suna fuskantar irin wannan ƙarancin. Kuma wannan adadin ya haura zuwa miliyan 32 tsakanin watan Yuli zuwa Agustan shekarar da ta gabata, kamar yadda alƙaluman WFP ɗin suka nuna. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, wata tawagar masana kimiyya ta ƙasa da ƙasa ta ce an gano su sabbin shaidu da ke tabbatar da cewa an fara rayuwa a duniya ne fiye da shekaru biliyan 1.5 da aka yi tunani a baya. Tawagar masanan ta ce ta gano haka ne daga ƙasar da ke cikin wani dutse mai zurfi a Gabon ta nahiyar Afirka. Sun ce sun gano fashewar abubuwa da ake buƙata don tallafawa ƙwayoyin halitta da suka ƙunshi iskar oxygen da suka kai sama da shekaru biliyan 2. Ɗaya daga cikin masana daga Jami'ar Cardiff a Wales ya shaida wa BBC cewa yanayin ya taƙaita ne a wani ƙaramin yanayi, don haka ba dukkan masana ba ne suke amince da hakan. Sun ce akwai buƙatar samun ƙwararrun hujjoji domin gamsar da kai akan haka. Har ila dai a labaran wajen Najeriya, yaƙin Isra'ila ya yi sanadin mutuwar Falasɗina aƙalla 39,175, galibinsu kuma mata da ƙananan yara. Sannan kuma ya jikkata sama da mutum 90,403, kuma an yi amana mutum fiye da 10,000 na binne a ƙarƙashin baraguzan gine-gine. Dakarun Isra'ila sun kashe mutane 41,000 tare da jikata 103 a hare-haren ƙare dangi da suka kai wasu iyalai a sa'o'i 24 da suka wuce, in ji sanarwar ma'aikatar kiwon lafiya da ke Gaza. Sojojin Isra'ila sun kashe fararen hula guda 41,000 a hare-haren da suka kai a Gaza, abin da ya sa adadin mutanen da Isra'ila ta kashe a yaƙin ya kai 39,258 tun daga 7 ga watan Oktobar bara da aka faro wannan yaƙin tun da farko. Sanarwar da ma'aikatar lafiya ta fita ta ƙara da cewa mutum akalla 90,589 ne suka jikkata sakamakon hare-haren. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. An soke atisayen gasar ninkaya ta Olympics da ya kamata a gudanar Litinin saboda gurɓacewar ruwan teku. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka tafka tsakanin ranakun Juma'a zuwa Asabar ne suka sake haifar da cikas a atisayen na ninkaya da ya kamata a gudanar a safiyar yau Litinin, in ji wata sanarwa da kwamitin shirya gasar Olympics ɗin ya fitar. To sai dai masu shirya gasar sun ce suna da kyakkyawan yaƙinin cewar matsalar, wadda ta sha bamban da wacce ake fuskanta a jajiberin soma gasar, ba za ta yi tasiri ba kan wasannin da za a yi a ranakun Talata da Laraba, inda take da yaƙinin cewar za a iya samun abin da ake so. Da masu kallon, abin da ya samu kenan, sai dai kafin salama da ku ga bitar muhimman Kano. Tun da farkon shirin kun ji cewar masu dokoki sun kira taron gaggawa a jajiberin zanga-zanga. Hukumar 'yan sanda ta ce 'yan ƙungiyar Boko Haram za su saje da masu zanga-zanga su yi wa al'umma illa. Ƙananan yara sama da miliyan 4 da iyayensu ne ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki a faɗin ƙasar nan. Muka tsallaka tare da ku wajen Najeriya, kun ji cewa harin da Isra'ila take kaiwa a Gaza ya laƙuma rayukan mutane sama da 29,000, galibinsu kuma mata da ƙananan yara. Da muka koma babin wasanni, tuni kun ji cewa an soke atisayen gasar ninkaya ta Olympics da ya kamata a gudanar yau Litinin saboda gurɓacewar ruwan teku. Za ku iya bibiyar ma shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya ko kuma ku tafka mahara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samu a salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Ibrahim Aibiwa ne sada da ku. Sai Abu Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.